Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Jalila, wanda Autan Mama ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, comment and share. Jalila kashi na 20. Jin an ce amarya da ango su shigo ya sa ta gyara mayafinta da yake a kafaɗa ta maida shi a kai. Kujerun wajen zaman mutum huɗu ne, dama haka suka tsara. Ba yadda ba a yi da Farida ta ce ta zauna ba, amma ta ƙi. Hakan ya sa Umar barin wajen shi ma, aka bar Faruk da Narnas. An ci an sha sosai domin abin na manya ne. Daga can gefe na hango team ɗin Jalil sai faman hura hanci suke. Suna danna kaza baki. Kusa da su team ɗin Faruk ne su kuma suna ta faman lodar shinkafa, wasu ma har a leda suke yin guziri. Sosai dinner ya ƙayatar, sai kusan 1 na dare taro ya watse. Amince ta kira wayar Umar, ringing biyu ya ɗauka. "Farida ta ce mini an tashi yanzu, don haka ka wuce da matarka gidanka." Daga haka ta katse wayar. Kallon Faruk Umar ya yi, fuskar shi ta yi wani iri, ya ce, "Lafiya?" Faruk ya faɗa yana kallon shi. "Ami ta ce na wuce da Narnas, kar na dawo gida." Shiru suka yi su biyun. Daga bisani Umar ya ce, "Faruk, don Allah ka wuce da Narnas gida. Insha Allah kafin gobe zan san yadda zan sanar da Farida komai." "Ok, shikenan Umar, mu je to," Faruk ya faɗa yana jan hannun Umar ɗin. Wannan karan Narnas a gefe ta zauna, ba mai cewa kowa uffan, sai da direba ya kai Umar gida sannan ya kai su Faruk. Ami da Mama Zainab na ɗaki sun kwanta su Faruk suka shigo gidan. Ɗakin shi suka nufa da sauri, suna shiga ya sa key yana sauke ajiyar zuciya. Da mamaki Narnas ta ce, "Ya Faruk, lafiya?" Haɗa rai ya juyo ya yi wucewar shi cikin ɗakin. Kayan jikin shi ya rage ya shige toilet. Ya ɗan jima sannan ya fito, a bakin gado ya ganta zaune. Bai kula ta ba, ya shirya abin shi cikin sirrinta jikin shi. Bayan kayan shimfiɗa ya ɗiba a sif ya yi falo. Da sauri ta biyo shi tana masa wani irin kallo. "Me ya haka to?" Ta tambaya tana nuna bargon da ya shimfiɗa a kujera. Banza ya mata, sai da ya gama shimfiɗa shi ya riƙo hannunta ya kai ta cikin bedroom ya ce, "Zauna a nan, ina zuwa." Zama ta yi kamar doluwa tana kallon shi. Ganin zai fita ta tashi da sauri ta biyo bayan shi cikin ɓacin rai ta ce, "Wai me kake nufi da ni, Faruk?" Da mamaki ya juyo jin ta a kira shi da Faruk gatsal. Kallon ta ta taɓe baki ya fita. Ba ta aune ba ta ga ya rufe ƙofar bedroom ɗin ya sa key. Jikin ƙofar ta je ta gwada buɗewa amma ya ƙi. Cikin takaici da baƙin ciki ta buga ƙofar tana fashewa da kukan baƙin cikin. A wajen ta zube tana rusa kukanta. Washe gari gaba ɗaya Umar bai san yadda zai yi sanar da Farida ba. Ita kuwa Farida ta daɗe tana nazarin akwai abin da ke damun mijinta. Cikin kulawa ta je ta same shi a ɗaki tare da zama kusa da shi. Boturan rigar shi ta ɓalle, ta samu damar shigar da hannunta a ƙirjin shi. Cikin salo da dabara ta ce, "Haba mana Umar, na san kana da damuwa amma ka kasa sanar min. Kuma kar ka manta ni mai rufa asirinka ce a kowane yanayi. Na maka alkawari komai zai zo da sauƙi, ka ji ko?" Ta ƙarashe maganar tana kallon shi. Iska ya furzas yana kallon ta ya ce, "Farida, bani da zaɓin da ya wuce na sanar da ke. Farida, da ni aka ɗaura auren ba da Faruk ba." Shiru Farida ta yi sannan ta ce, "Ban gane ba." Muryar tana ɗan rawa. Kallon ta yayi sannan ya ce, "Farida, na yi haka ne saboda farin cikin ɗan uwana, ki yi haƙuri." Shiru ɗakin ya ɗauka na 'yan sakwanni kafin Farida ta ce, "Me kake nufi wai?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Farida, ni na auri Narnas ba Faruk ba." Zumbur Farida ta miƙe tana kallon shi, fuskar ta ta yi ja sosai. Shi ma tashi tsayen yayi ya fara ƙoƙarin riƙe ta. Da sauri ta juya ta fito daga ɗakin. Bin bayan ta shi ma yana kiran sunanta. Wukar da ke center table ta ɗauka tana nuna cikinta, hawaye na zuba mata ta ce, "Wallahi Umar, in dai ka matso kusa da ni sai na kashe kaina." Kai yake girgiza mata alamar ta bari. "Farida, kin san kina da ciki ko? Dan Allah ki bari," ya faɗa kamar zai mata kuka.
Wullar da wukar ta yi, ta ɗauki mayafinta da ta kai yara makaranta ɗazu ta saka ta fita, ko takalmi babu a ƙafarta. Maganar da mai gadi yake mata ma bata kula sa ba, ta fita. Shi ma Umar fitowa ya yi da sauri, amma ya rashin sa'a har mai Napep ya ɗauke ta. Cikin gidan ya koma yana dafe da kanshi. Bai taɓa tunanin hakan daga wajen Farida ba. Me yasa za ta birkice masa haka da sauri? Ya san tabbas gida za ta tafi, kuma ya san halin mahaifinta, akwai shi da mai da abu ƙarami zuwa babba. Ƙarfe dafa kai yayi yana furzas da iska. Ya jima a haka sannan ya tashi ya nufi ɗakin shi. Kaya ya sauya, ya ɗauki wayoyin shi da makullin motarsa ya fito. Gida ya nufa, bai yi mamakin ganin kowa a falon ba. Wani banzan kallo Ammi ta masa cikin ɓacin rai ta ce, "Wato kun raina ni ko? Ban isa na faɗi magana ku ji ba. Akan wata bare can daban kuka wulaƙanta 'yar uwarku." Kallon Faruk ta yi sannan ta ce, "Wallahi in dai ni na haife ka ba za ka auri yarinyar nan ba, kuma tunda ka sa raina ya ɓaci a kanka to haka za ka gama duk abinka, yarinyar nan ba za ta taɓa zama mallakinka ba." "Haba Ruƙayya, wannan wani irin baki ne haka? Duk abin da Allah ya rubuta zai faru dole ya faru. Allah ya yi Hauwa'u ba matarsa ba ce. Me zaki masa wannan baki? Me yasa zaki masa wannan bakin haka?" Mama Zainab ta faɗa cikin ɓacin rai. Sama Ami ta wuce ba tare da ta sake cewa uffan ba. "Umar, ɗauki matarka ku tafi, Allah ya baku zaman lafiya," Mama Zainab ta faɗa tana kallon Umar ɗin. Kuka sosai Narnas take, zuciyarta tana zafi. "Ke tashi ki bi shi ku tafi," Mama Zainab ta daka mata tsawa. Da sauri ta miƙe tana tattara rigar jikinta tun ta jiya da har yanzu bata cire ba. "Na gode mama," Umar ya faɗa yana ɗan risinawa. Hannun Narnas ya kama suka fita a falon. Faruk kuwa zama ya yi ya dafa kanshi cikin wani irin yanayi. Mama Zainab kuwa bayan Ammi ta bi tana girgiza kai. To rayuwa kenan, uwa ba a bar wasa ba ce. Ya zama dole mu kula da iyayenmu, mu guji ɓacin ransu a kanmu don ganin daidai a cikin rayuwarmu. Gaba ɗaya Faruk ya zama abin tausayi sosai. Ya rame ya duhu tun bayan faruwar al'amarin, yau sati 2 kenan. Gashi baya son komawa wajen aikin, Ammi na fushi da shi. Bangaren Umar da Nannas kuwa babu wani zaman daɗi, zama kawai suke amma ba na mata da miji ba. Idan ya shiga ɗakin ta to tashinta ya je ya yi don ta sallah. Aƙalla ya je gidan su Farida ya fi sau a ƙirga, amma mahaifinta ya hana shi ganin ta. Yaran ma sun kwashe masa gaba ɗaya, ba shi da wata walwala. Bangaren Jalila kuwa yanzu ba laifi, Hajiya Mama ta sauko mata dan jiya ma a gida ta yi ni. Tsakanin Hajiya Mama da Jalila kuwa shi ma abubuwa sun canza, ana shiri sosai. Tun safe Jalila ke jin ciwon baya kaɗan kaɗan tun tana ɓoyewa Jalil har ya fuskanci hakan. Ita ma ciwon zuwa yanzu ya fi ƙarfin ta ɓoye. Kuka ta sa masa ta dafe bayanta, gaba ɗaya ya ruɗe, daga bisani shi ma ya fara hawayen. Ita kuwa neman kukan ma ta yi ta rasa ba, bata wani jima sosai tana naƙuda ba ta haihu. Dishi-dishi ta fara gani da yaron sai tsale kuka yake ƙasan tiles. Kan Jalila Jalil ya isa yana ɗan taɓa ta. Murmushi ta mishi tana furta kalmar shahada a bakinta. Idanunta suka ƙarasa rufewa. "Jalila," Jalil ya ambata da ƙarfi yana tashi zaune. Wani uban gumi ne yake keto masa. Cikin firgici ya juya ya kalli Jalila da ke gefen shi sai sharar bacci take hankalinta kwance. Hannun shi ya kai kan cikinta da ke motsi. Limshe idanun shi ya buɗe sannan ya dawo kusa da fuskar Jalila yana shafawa a hankali. Kallonta yake cike da ƙauna da tsantsan soyayya yana murmushi. Rayuwarsu ta baya ce ta fara faɗo masa tun zuwanta gidansu. Shiru yayi na wasu lokuta, daga bisani ya furta, "Ni zan sada ki da iyayenki insha Allah, Jalila." Light kiss ya mata akan lips ɗinta sannan ya tashi daga kan gadon yana duban agogo. 5 har ta kusa. Toilet ya shiga ya yo alwala. Ya zo ya fara nafilfili tare da neman gafarar Allah. Ya san cewa mutum baya taɓa mutuwa sai dai idan lokacin shi ne yayi, amma ya san cewa cancer shi ta kusa matakin ƙarshe, cancer shi ta kusa matakin ƙarshe. Diraren hawaye suka Suka zubo mashi, yana mai da na sanin abubuwan da ya aikata a baya. Ya so a ce zai rayu da matarsa da kuma bebin shi na ɗan wani lokaci, amma baya tunanin wannan mafarkin nashi zai zamo gaskiya. Jin motsin Jalila ya sa shi saurin share hawayen shi. Ya kuma miƙewa tsaye tare da ta da wata sallar. Murmushi Jalila da ke zaune can kan gado ta yi, tana kuma fatan Allah ya shiryi Jalil. Ita ma toilet ta shiga, sannan ta zo ta bi shi, ita ma ta tada ta sallar. Washe gari Jalil ya shirya, duk magiyar Jalila kin yadda ya yi. Ya faɗa mata inda zai je. Cikin shagwaɓa ta ce, "To idan naƙuda ta kama ni baka nan fa?" Kumatunta ya ja yana murmushi, shi ma ya kwaikwayi maganar ta ya ce, "To idan muka fita tare naƙuda ya kama ki a hanya fa?" Dariya suka yi su biyan san Jalila ta ce, sannan Jalilan ta ce, "Sai mu wuce asibiti ai." "A'a, sai dai in kai ki wajen Hajjiya Mama." Cikin zumuɗi Jalilan ta ce, "Yauwa, bari na je na ɗauko mayafina." Murmushi ya juya ya fita, ita kuma ta juya don zuwa ɗaki. Cikin sauri Jalil ya tada mota, mai gadi ya buɗe mishi ya bar gidan yana murmushi. In dai bai yi kuskure ba, EED ɗinta sai nan da kusan sati 2 zai cika. Jalila na fitowa compound ɗin gidan ta ga sauran motoci biyu. Zare idanu ta yi ta isa wajen mai gadin suka gaisa, sannan ta ce, "Ina Jalil ɗin?" "Ai Hajiya, bai jima da fita ba," mai gadi ya faɗa yana gyara zaman asuwakin bakin shi. Ba tare da Jalilan ta ce komai ba ta koma gida tana tunanin ɓacin ran da za ta sa Jalil idan ya dawo. Wai kenan wayo ya yi mata. Cikin takaici ta wurgar da hijab ɗin jikinta ta zauna akan kujera tana turo baki. Jalil kuwa har ya isa gidan Hajiya Mama bai daina murmushi ba, ya san yau akwai drama idan ya koma gida. Cikin girmamawa suka gaisa da Hajiya Mama da ke shirin fita aiki. "Kamar da magana a bakinka ko?" Hajiya Mama ta faɗa tana kallon Jalil da ya yi ƙasa da kai. "Eh, dama zuwa nai na gaishe ku," ya faɗa yana ƙara yin ƙasa da kanshi. Murmushi Hajiya Maman ta yi don ta san ba abin da ya kawo shin ba kenan. "To shi kenan, ya Jalilan take?" "A'a, tana lafiya, ta ce ma a gaida ke." "To, ina amsawa. To ni zan wuce aiki, ina da meeting, ka gaishe ta idan ka koma." "To," ya faɗa yana gyara zama da ya yi a ƙasa. Fita Hajiya Mama ta yi bayan ta baiwa wasu masu aiki sallahun abin da za su girka da rana. Iska Jalil ya furzas bayan fitar Hajiya Mama. Gaba ɗaya jiya ya kasa faɗar abin da ya kawo shi. Shiru ya yi na kusan minti 5 yana tunanin mafita. Bai yi zaton zai iya ma tuna sunan mutumin ba, amma sai gashi ya tuna tabbas. "Salman," ya faɗa yana miƙewa tsaye. Da yake gidan ministan ba ɓoyayye ba ne, ya san dandanan da ya je zai gane. Sai da ya nuna ID card ɗin shi sannan aka yi masa tambayoyi sannan ya shiga. Sai da aka sanar da Ummi da zuwan shi sannan ta ba da izini aka shigo da shi. Ba kowa a falon banda Ummi. Cikin girmamawa suka gaisa, da mamaki take kallon shi sannan ta ce, "Barista Jalil ko?" Murmushi ya kaɗan sannan ya ce, "Eh, to ina jin ka, me ke tafe da kai?" Ummi ta tambaya tana kallon shi. "Dama wajen Salman na zo." "Oh, Allah sarki, ai Salman yana can gidan shi. Bari na kira maka Aliyu ya raka ka." "Okay, godiya nake, Allah ya ƙara girma," Jalil ya faɗa yana ɗan rusunar da kai. Kiran layin Aliyu da ke sama yana bacci a ɗakinsa ta yi. Ta yi ringing kusan sau biyar sannan ya ɗaga. "Ka zo, ina jiran ka." Daga haka Ummi ta katse kiran. Sai da ya shiga toilet ya wanko fuskar shi da bakin shi sannan ya sako. Kallon Jalil kawai yake don tabbas ya san fuskar. "Yauwa Aliyu, ina so ka kai shi gidan Salman." "To," Aliyu ya amsa yana gyara button ɗin rigar shi. "Mu je ko?" Aliyu ya faɗa yana yin gaba. Sallama haɗe da godiya Jalil ya yi wa Ummi sannan ya bi bayan Aliyu. Gidan ba wani nisa sosai, a waje ya yi parking sannan suka shiga. Salman na tsaye bakin tap, daga shi sai gajeren wando da singlet, yana tarar ruwa a bokiti. Kallon su yake har suka ƙaraso inda yake. Annurin fuskar shi ne ya ɗauke lokacin da suka haɗa ido da Jalil. "Kai, dama Ummi ce ta ce na rako shi," Aliyu ya faɗa yana barin su a wajen ya wuce hanyar falo. Murmushi Jalil ya yi sannan ya ce, "I'm the winner, Salman." Ƙara haɗe rai Salman ya yi yana duban shi sannan ya ce, "Matar mutum kabarin shi, Jalil. Kuma ka san me, idan Allah ya yi zan auri Jalila, kai baka isa ka hana ba."
Dariya Jalil ya matso daidai fuskar shi ya ce, "She is all mine, Salman." Cikin kufula Salman ya ɗan ture shi, jiri ne kaɗan ya ɗibi Jalil. Hakan ya sa ya dafa bango yana rintsa idanu. Da kallo Salman ya bi shi, daga bisani ya taɓa baki ya kashe tap ɗin da tuntuni ya cika. Buɗe idanu Jalil ya tako zuwa inda Salman yake, ya ce, "Jalila yanzu tawa ce, so cool down. Maganar faɗa akan ta ma bai tashi ba. Kaga ni fa ba wannan ne ya kawo ni ba. Na zo ne ka faɗa mini gidan marayun da kuke a da kai da Jalila." Wani ɗan iskan kallo Salman ya masa, ya ɗauki bokitin ruwan shi zai ƙara mai. Riƙo hannun shi Jalil ya ce, "Kaga ka faɗa min na wuce." Cikin ɓacin rai Salman ya ture shi. Allah sarki bawan Allah, wannan karan faɗuwa ya a ƙasa. Gaba ɗaya jikin shi ya weak, hakan ya sa idanun shi kullewa. Salman bai ko kalle shi ba ya wuce cikin gidan. Mai gadin gidan ne ya ƙaraso da sauri don ganin kamar Jalil baya motsi. Wayar aljihun Jalil ce ta yi ƙara, da sauri mai gadi ya zaro a aljihun shi. Happiness sunan da ya bayyana a fuskar wayar. Da sauri ya ɗaga ya kai kunne, cikin ɗan kiɗimewa ya ce, "Hello, dan Allah ko ma waye ya jira, ya jira, ya jira address ɗin da zan turo masa, mai wayar ba lafiya." Daga haka ya katse wayar. Hannun Jalil ya yi ta gwadawa har Allah ya bashi damar samun yatsan da ya buɗe. Cikin sauri ya tura address ɗin gidan ta layin da suka yi waya. Jalila kuwa ba ƙaramin tashi hankalinta ya ba, ta ɗauko hijabinta tare da makullin mota. Mai gadi ne ya yi mata reverse sannan ta shiga, ya buɗe mata gate ta fita daga gidan. Tuƙi take tana bin address ɗin da aka turo mata. Babban tashin hankalinta kar Daddy ya ji labari, don ta san laifinta zai gani. Daidai ƙofar gidan ta tsaya tare da fitowa daga cikin motar. Namba Jalil ta sake kira, ringing biyu aka ɗaga. "Ina bakin ƙofa," ta faɗa tana kallon gate ɗin gidan. Ƙaramar ƙofa mai gadi ya buɗe sannan ya bata izinin shigowa. "Ina yake?" Ta tambaya tana kallon mai gadin. Ɗakin shi ya nuna mata, da sauri ta shiga tana jin zuciyarta na karyewa. Kwance ta gan shi yana sauke numfashi a hankali, kuka ta fashe da shi tana ƙarasuwa inda yake, hannu ta kai ta shafo gefen fuskar shi, a hankali ya buɗe idanun shi ya zuba su a kanta. Runtse idanu ya yi na 'yan saƙon kafin ya buɗe su. A hankali ya ɗaga hannun shi ya share nata hawayen. Na mai gadi ne ya leƙo ya ce, "Ranki ya daɗe ne gidan nan gidan daɗe ne gidan na mai gidan na magana." Share hawayenta ta yi ta miƙe tsaye tana kallon mai gadin ta ce, "Me ya samu mijina?" Dama saɓani suka samu da mai gidan. Cikin haushi Jalilan ta fito daga ɗakin. Salman da tuntuni ya shaida muryarta ya runtse idanun shi lokacin da ta iso gaban shi. Mufida ce ta fito cikinta har ya fito ya yi mata ɗas. Kallon tsana take watsawa Jalilan cikin ko in kula. Jalila ta kufawa Salman mari, za ta ƙara wani Mufida ta riƙe mata hannu. Cikin jan haushi Jalilan ta fisge a hannunta ta ture Mufidan, ta kalli Salman ta ce, "Wannan marin namijina ne." Wani marin ta kuma yi masa sannan ta ce, "Wannan kuma nawa ne." Za ta kuma yin wani ya riƙe hannunta. So ta yi ta ƙwace amma ya nuna mata ƙarfinsu ba ɗaya ba. "Jalila, na cancanci wannan hukuncin ko?" Sosai take son daurewa don kawai tana pretending ne duk abin da take yi, don ba ƙaramin mamaki ma ta yi da ta ga Salman ba. "Ki kalle ni mana Jalila," Salman ya faɗa yana tsare ta da idanu. Kuka ta sa mai haɗi da ɗan ihu kaɗan jin mararta ta murɗa kaɗan. Sakin hannunta ya da sauri yana kallon yadda take rintsa ido. Riƙe ta zai yi muryar Jalil ya doki kunnen shi. "Matata ce Salman, so baka da right ɗin taɓa ta while ina wajen." Ƙarasowa ya riƙe ta yana kallon face ɗinta. Mufida kuwa takaici ne ya ishe ta, ta koma cikin gidan. "Mu je ko?" Jalil ya faɗa yana kallon Jalila. Murmushi ta yi kaɗan tana gyaɗa kai ta ce, "To." Ba tare da sun sake kallon inda Salman yake ba suka wuce abinsu. Shi kuwa Salman tun tunani ya shiga yi, tabbas akwai abin da ke faruwa da Jalil. Me yasa ba shi da ƙarfi? Me yasa yake zama weak? Daga ɗan ture shi sai ya faɗi, tabbas akwai wani abu. Kafaɗa ya ɗaga alamar bai damu ba. Kuncin shi ya shafo haɗi da rintse idanun shi, ya tuno marin Jalila. "So sweet," ya faɗa a fili yana ɗan cije lips ɗin shi.
Na ƙasa. Jin an dafa shi ya sa shi juyowa. Kallon Aliyu ya ce, "Har za ka tafi ne?" "Eh, zan wuce. Ina bakon naka?" Aliyu ya faɗa yana kallon gidan. "Ya tafi," Salman ya bashi amsa yana juyawa ya bar wajen. "Ammi, na san mun yi laifi, amma ba mu yi hakan don ɓata ranki ba. Ammi, ki haƙuri don Allah. To, za ku iya tafiya ko?" Ammi ta faɗa tana kallon su. A tare suka ɗago suna kallon ta, sannan Faruk ya ce, "Ammi, zan bi jirgin gobe da sassafe zan koma. Allah ya kiyaye," Ammi ta faɗa ba tare da ta kalle su ba. A jiya zuciya suka sauke a tare, jikinsu ba ƙarfi suka tashi suka bar ɗakin. Bayan fitar su, Umar ya kalli Faruk ya ce, "I think kawai ka ɗaga tafiyar nan zuwa next week." Kai Faruk ya girgiza alamar a'a, sannan ya ce, "Sati ɗaya da komawa fa, Umar. Ka san shugabanmu yana da sauƙin kai, amma baya ƙaunar a dinga masa wasa da aiki." Iska Umar ya furzar, sannan ya kalli Faruk ya ce, "Ok, shikenan, mu je ka raka ni gidan su Farida. Ka san har yanzu ta ki dawowa." Umar ya ƙarasa magana cikin yanayin marar daɗi. "Umar, ka yi haƙuri. Duk wannan matsalar kana shiga ne saboda ni," Faruk ya faɗa yana narke fuska. Don dukan wasa. Ɗan dukan wasa Umar ya yi masa ya ce yana cewa, "Ba zan taɓa da na sani ba, Faruk, kamar yadda na sha faɗa maka a baya." Rungume shi Faruk ya cikin so da ƙaunar juna. Duk abin da suke, Ammi da ke ɗakin ta na jiyo su. Murmushi ta kaɗan tana godewa Allah, kuma tana fatan Allah ya ƙara haɗa kansu. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.